أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم يا جماعة الإحسان وجماعة الإيمان. Am jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarkin layya. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku share, ku yi like, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani. Mafarkin layya yakan yi nuni akan dalili ne akan cikawar alƙawari, sannan yakan yi nuni akan samun tsarki, tsarkaka daga tsanance-tsanance, sannan da samun tsira akan rashin lafiya. Kuma da yawa malamai sun ce mafarkin layya yakan yi nuni akan samun arziki da fa'idoda da yawa. Idan mutum ya yi mafarki ya yi layya, ya yi ibada da taguwa, wannan yana nuni akan yana zuwa juma'a a farkon lokaci. Sannan idan ya yi mafarki ya ga ya yi ibada da sanuwa, wannan yana nuni akan yana zuwa juma'a a lokaci na biyu. Sannan idan ya yi mafarkin ya ga ya yi ibada ne, wato ya yi layya kenan da rago, wannan yana nuni akan yana zuwa juma'a a lokaci na uku. Amma idan ya yi mafarki cewa gashi ya yi ibada da kaza, wannan yana nuni akan yana ibada, yana zuwa juma'a a lokaci na huɗu. Amma idan ya yi mafarki sai ya ga ya yi layya da ƙwai, wannan yana nuni akan yana zuwa juma'a akan lokaci na biyar. Kuma da yawa mafarkin layya yana nuni akan kyautata wani rabo na dukiya. Sannan mafarkin layya yakan yi nuni akan bishara da samun farin ciki da tsarkaka ga dukkan bakin ciki. Sannan yakan yi nuni akan bayyanan albarka. Idan mai mafarkin ya kasance mace ce kuma tana da ciki, wannan yana nuni akan za ta haifa ɗa na ƙwarai. Sannan mutumin da ya mafarki ya ga ya yi layya da taguwa ko kuma sanuwa ko rago, to idan bawa ne zai samu ‘yanci. Sannan mutumin da ya mafarki ya yi layya, to idan mai mafarkin layyan ya kasance an ribace shi ko barayi sun kama shi, to zai samu tsarkaka. Idan kuma ana bin shi bashi, Allah zai biya mishi wannan bashin. Sannan idan kuma talaka ne, Allah zai wadata shi. Idan yana cikin tsoro zai samu aminci. Idan bai taɓa yin aikin haji ba, Allah zai arzuta shi zuwa aikin haji. Idan kuma wanda aka cuta ne, Allah zai arzuta shi taimako. Idan yana cikin baƙin ciki, Allah tabaraka ta'ala zai yaye masa. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi yana raba naman layya tsakanin mutane, wannan yana nuni akan zai fita daga cikin baƙin ciki, zai samu girma da ɗaukaka. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya saci wani abu daga naman layya, wannan yana nuni akan yana ƙarya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shashin masu fassarar mafarki wasu sun ce idan mara lafiya ya mafarki ya ga yayi layya, wasu sun ce wannan mafarkin yana nuni akan mutuwarsa. Ba'alin wasu malaman kuma sun ce wannan zai samu waraka ne. A nan za mu takaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu Ya Musawa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku.